بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko Sirajus Salik. Yau cikin ikon Allah, daren da za mu karanta Sirajus Salik ne a wannan masallaci na Juma'a da ke Gombe Line na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu. Na ƙara addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Muna wannan karatu kamar yadda aka saba aka sani ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam da jikan dukkan magabatan da suka taimaki musulunci nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburan su. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan masu taimaka masa a mataki na ƙasa, majalisun gudanarwa, agaji, mataimakansa a majalisa ta malamai, sauran abokan aiki na jihohi da ƙananan hukumomi da ɗaiɗaikunmu baki ɗaya, musamman wannan jiha tamu ta Gombe. Muna ƙara addu'a ga jagororinta da suke taimakawa don tafiyar wannan aiki a waɗannan majalisu guda uku da kwamitoci, sakatarori, limamai, na'ibai, alarmomi, malamai masu wa'azi, malamai masu koyarwa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya haɗa cikin Allah ya fi mai kurakuranmu. Muna Allah ya da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 26 ga watan Rabi'ul Awwal 1446 bayan hijira, daidai da 29 ga watan 9 2024, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Da kuma muna darasi na 102 a cikin wannan littafi. Muna fata Allah ya ba mu ikon fahimta. Mun shiga bayanin mu'amala ta auratayya, babi mai matuƙar muhimmanci a cikin shari'ar musulunci, domin tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan rukunan musulunci ne guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sannan akwai mu'amalat. Al-mu'amalat, kasuwanci, saya da sayarwa da ijara, ka ba da kwadago a yi maka aiki, ko ka ba da haya, ko ka karɓa da sauransu. Sannan mu'amala ta auratayya, wanda duk wanda ka gani a rayuwar nan ta duniya, ɗan adam mai hankali, to yana jin daɗin cewa ya zo duniyan nan ne ta hanyar aure. Ina babanka? Ya ce gashi, ko kuma Allah ya masa rasuwa a wuri kaza ko a rana kaza. Mamanka kuma dama ba a kokonto.
Ko ba haka ba? To kowa iya alfahari da wannan. Saboda haka sanin wannan babi muhimmi ne a rayuwa. Bayan an yi auren, yadda za a zauna da iyalan, haƙƙoƙi da suke kan miji, haƙƙoƙi da suke kan matar. In Allah ya ba ku ‘ya'ya, haƙƙoƙin da Allah ya ɗora musu ko Allah ya ɗora muku a kansu, wanda za Allah ya ɗora musu a kanku, wanda za ku ba su. Waɗannan abubuwa suna da yawa. Allah ya ba mu ikon ɗauka. Ba kamar yadda rayuwar Turawa da sauran abokansu da ‘yan uwansu baƙaƙe da farare, wanda ba su damu da tarbiyyar ‘ya'yan ba, an su riƙa cewa yaro ba a yi masa tsawa. To mu a Musulunci dukansa ba ana yi, ko ba haka aka ce ba? Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wa farriqu bainahum fil madaji'i. Kuma wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila. Wannan duka shari'a ta ba da dama, har duka ana yi, amma duka na shari'a. Kar wani ya je ya ce ya samu license na neman sanda, ko kuma ya dunkule hannu ya dinga naushin matarsa, ko kuma ya mammare ta a fuskarta. Wala tadribil wajha wala tuqabbih. To waɗannan abubuwa dai duka shari'a ce. To a cikin aure mun yi bayanin auren da aka haramta ko kuma ɓatattun aurarraki guda uku, kashi uku ko? To sai ya goya mana da wasu waɗanda su ma ɓatattun ne, amma kalarsu daban da waɗancan. Kuna ji? Su waɗannan gaba ɗaya ma haramun ne ka aure su, balle ma a ce auren ya ɓaci, ba ma za a fara ba. Waɗancan da muka ambata, auren aka yi aka bar wani abu wanda ya wajaba a yi, sai a ce to auren bai yi ba. Muna ji? Amma waɗannan sai aka raba su da jikin waɗancan, su kan ma sam-sam bai halatta mutum ya aure su ba. Muna ji jama'a? Da yake Musulunci rayuwa ce mai tsafta, rayuwa ce mai ladabi da tarbiyya da ɗabi'a da sauran ayyuka masu kyau. Yanzu wanda ya ce idan an yi fitsari ba sai an yi tsarki ba, misali, wallahi na taɓa jin wani yana faɗa haka, wani fasto, wai in ka wanke na wajen to na cikin fa kazari. To wannan ina tsafta? Komai kyan kayansa. Wani mai wankin kaya, irin masu wanki, na ce kai, Musulunci da daɗi yake. Ya ce idan Musulmai sun kawo mana kayansu za mu wanke, ba za mu ga ƙazanta ba, amma waɗancan wata rana mu ga guntun kaza, wata ran mu ga zurwayen kaza. Wallahi haka wani mai wanki ya yi faɗa. Tsafta ko ƙazanta? To Musulunci sai ya ce a aure ma akwai ƙazanta, ba kowa za ka aura ba. Dabba, akwai dabbar da take saduwa da uwarta ko ƙanuwarta ko yayarta ko kakarta, ko babu? To ajifa ya ce ga taure ma kusa, wacce ce ba zai barbare ta ba? To kaga da yake Musulunci addini ne mai tsafta, sai ce ku Musulmai ga matan da za ku aura, kuma banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza.
Wani abu sai musulunci. Kamar yadda ya haramta mana mushe, ko ba haka ba ne? Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sab'u illa ma dhakkaytum. Al aya. Sannan kaga a nan hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku ko mushe, an haramta muku cinsa, waddamu, da shan jini, a tare jini daman masfuhan da shi ake. Qul ma ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Daman masfuhan shine haram din, wanda za a tare a yanka dabba, a tare a tara a je a soya, kamar hanta zai zama. Kuma akwai masu ha'inci da sayar mutane jini. Wannan sun shiga uku in ba su tuba ba. To kun ga daman ghaira masfuhin halalun, jinin da ba wanda aka tara da an yanka dabba ba ko an mata rauni ba, shi wannan bayan da zaka raba nama da jini. Duk wanda ya ci nama to da jini a ciki. Yaushe uruq wa sharayin, sharayin ƙananan jijiyoyi, uruq manyan jijiyoyi, yaushe za ka raba nama da jini? A wanke nama, a wanke, a wanke, a wanke, in aka jima ce a sake ɗaurewa, za ka ga ruwan daidai da na ɗazu. To ashe da jini jini a jiki. To wannan ba komai. Shine Allah subhanahu wataala ya ce aw daman masfuhan, ko jini mabi wuka, in ji malaman fiqh. Kun gane jama'a? To yadda aka haramta mana mushe ɗin nan, sai Allah subhanahu wataala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hurrimat alaykum ummahatukum, hurrimat alaykum ummahatukum, uwayenku sun haramta a gare ku. Aka ce yaya ya me ya haramta? Aurenta. Ai ba faɗa ba. Ai haramun ne ka yi magana da ita, haramun ne ka je inda take, haramun ne ka yi kaza. A'a, nikahuha, an haram ne ka aure ta. Wa banatukum, kaga aka ce uwa, ka tambaya har da kaka, to ko za ka tambaya? Ai ka uwar uwa uwa ce, komai komai sama da uwa da uwar uwa da uwar uwar uwa da uwar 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 uwa, duk sunansu uwa. In ba wannan, wannan ce uwa, in ba wannan, wannan ce uwa. Ko a gado haka ne. Wa banatukum, to ƴaƴanku kuma haramun ne ka auri ƴarka. To an ce haramun ne ka auri ƴarka, sai an ce hadda jika? Sai an faɗa? Ba sai an faɗa ba. Haramun ne ka auri ƴarka, haramun ne ka auri ƴar ƴarka, haramun ne ka auri ƴar ɗanka. Wa akhawatukum, haka kuma ƴan uwanku, ƙanuwarka, yayarka, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanuwarka, yayarka, uba ɗaya, ƙanuwarka ko yayarka, uwa ɗaya, haram dukansu. Ku je ku duba tsarin musulunci, ku ce menene hikimar haramta waɗannan, ku sha labari. Kai, wanda bai san musulunci ba ya bar karatu, kuma ya bar daɗi, ya bar shi, rayuwa mai kyau ta bar shi. Wallahi tallahi, kowane abu aka faɗa sai ka gano hikima. In ma baka gano ba, kai ne baka gano ba, wanda ya fi ka ya gano. Idan aka zo wani abu mai ce ta'abbudiyan, ce gaba ɗaya ba wanda ya gano hikimar sai Allah, sai mai abu. Ka ce kawai ayi, kawai haka aka ce ayi.
Akwai ta'abbudiyya. Ta'abbudiyya shine haka aka ce ayi, ba ruwanka. In ka zo aka ce an za a laula a wanke hannu nan uku nan uku, to yanzu ne wanka na wanke da soso da sabulu, in dan tsafta ne, idan zan yi alwala ko sai na sake wankewa? To kai haka aka ce ayi. Saboda haka baka san hikimar ba. Suna nan da yawa. Iddar mutuwa ba kwana wata 3, 4 da kwana 10 ba. To amma iddar saki ba tsarki uku ba, ko a ce wata 3 in ba a jinin. To me ne kai ta wata 4 da kwana 10 in dai kuɓutar cikin ne? Haka aka ce a yi. Muna tare ko ba ma tare? Wa akhawatukum ma faɗa ko? Wa ammatukum, gwaggwaninku, ƙanuwar uba, yar uba. Ina fata ana tare. Wa khalatukum, ammominku, ƙanuwar uwa ko yar uwa, haramun ne ku aure su. Wa banatul akhi wa banatul ukht. Wa banatul akhi, yar ɗan uwa, yar ɗan uwanka, yar ɗan uwanka yarka ce. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko ɗan uwanka uba ɗaya, ko ɗan uwanka uwa ɗaya, ba za ka auri yarsa ba, tunda ba za ka auri yarka ba ma. Wa banatul ukht, haka kuma yar yar uwarka, yar yarka, yar kanuwarka. Kuna ji jama'a? Wa ummahatukum allati arda'nakum, da uwayenku da suka shayar da ku. Wanta ummahatukum wacce ta haife ka, wannan kuma uwa ce ta ita ta shayar da kai, wacce ta shayar da kai to ta zama uwa. Wanda kuka sha nono tare a wannan uwar ya zama ɗan uwanka, ta zama ‘yar uwa, kuma ba za ku yi aure tare ba. Muna tare? Saboda haka shayarwa tana haramta auratayya. Shi yasa za mu samu a hadisi Aisha radiyallahu anha, in tana so wani shiga kanta, ko tana so in ya girme ya shiga kansa, ya ku kawo a shayar da shi. In aka shayar da shi to ya zama ɗan gida, ba matsala, zai shiga gidan. Muna ji? To shayarwar da take haramtawa ɗin wacce ce? Ai shayarwa ce da aka yi ta a cikin wata shekara 2 zuwa sama kaɗa. In ji malaman malikiya, ɗan sama kaɗa. Don abu da bai yi sama sosai ba ana ba shi hukuncin abin. Haka wanda bai yi ƙasa sosai ba ana ba shi hukuncin abin. Muna ji? Tunda Allah subhanahu wata'ala ya yana cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra wal walidatu yurdi'na auladahunna me hawlaini kamilaini liman arada an yatimma rada'a. To wannan shayarwa ta shari'a shekara 2. To in ya dan haura kaɗan ma ba komai. Amma idan me ake nufi da wannan? Ana nufin ne a shekara 2 wannan shayarwar da aka yi wa yaro ta ya rayu ce. Amma bayan shekara 2 ko ba a shayar da shi ba zai rayu in Allah ya raya shi. Saboda haka inda haramci yake shiga a lokacin da aka shayar da shi shayarwa ta dan ya rayu, daga shekara 2 zuwa ƙasa. Mun gane? To wanda irin shayarwa? Zuƙa ɗaya kawai in ya zuƙi nono, ko arba'a rada'at ko khamsa rada'at? Na'am. Malamai sun tafi sun ga ƙara juna ilimi. Jumhur suka tafi akan cewa kowace irin tsotsa, da ɗaya da biyu da uku da 10 da 40 da kaza, in dai yaro ya sha a wannan lokacin da cewa lokaci ne da shayarwa za ta iya ba shi abincin da zai rayu, to ta haramta. Wannan kuma shi ya fi kuɓuta a kan ka je ka kutsa ka ce ai sau biyu ya sha nonon kawai.
A'a, mu haƙura mu ce ko sau ɗaya ma kar a yi auren. Ba shi ya fi kuɓuta ba akan ka ɗauki wancan ƙauli, wancan ka ce kaza, wancan ka ce kaza. Allah sa muna tare. Amma fa wancan ƙaunin ma yana nan, kar ka ce wai babu. Yawa, in ka ji kar kai mamaki. Amma dai wannan na cewa ko tsotsa ɗaya ne, to lallai yana haramta wannan mata da kuma ‘yan uwansa da suka sha nonon tare. Shi yasa ake gargaɗi cewa idan irin mata sun haɗu nan inda suke haɗuwa a wurin asibiti, a wurin kaza, kar in aka dai wata ta bai wani ɗan wata nono ko ‘yar wata nono, to a kiyaye kuma kar su girma a zuwa haɗa su aure. Kuna ji? Da wancan ya da wancan ya aje sun girma haɗa su aure, ai sun sha nono ɗaya, to babu aure. Kaga matan wannan ilimin mata za a koyawa ko maza? A to in ban sani ba fa, kaga dole ku koya musu. Muna ji? Wa ummahatukum wa ummahatukum lati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Ita uwar da ta shayar da nonon ta haramta, wacce aka shayar da su nonon tare ta haramta. Wa ummahatu nisa'ikum, da kuma uwayen matanku. Uwayen matanku, in ka auri mace to uwarta ta haramta a gare ka. Kuna ji? Yayi. Waraba'ibukum allati fi hujurikum, haka kuma agololinku da suke ƙarƙashinku. Wannan la mafhuma lahu. Me ma'anar la mafhuma lahu? Agola ba sai tana ƙarƙashinka a gidan ba, amma fi hujurikum dole wannan bayanin ya zo. Karka ce sai agola da ya ce fi hujurikum, sai agolan da take ƙarƙashinka a gidan tare ka auro ta da uwarsu da uwarta. Muna ji? To la mafhuma lahu. Saboda haka ko agola tana gidan ubanta, ka auro uwarta, to wannan haramcin yayi. Ina fata ana ganewa. Amma kuwa idan da a ce za ka auro mata tana shayarwa, kuna ji? Tana shayarwa, tana shayarwa, sai ‘yar ta girma. Uba, ko in ce mijin yana saduwa da matar, matan na shayar da ɗan. Miji na saduwa da ita, tana shayar da ‘yar, mu ce ‘yar. To ɗan mijin ba zai aure ta ba. Don me? Domin tana shayar da ‘yar, ubansa na saduwa da uwar. Ko sai na sake maimaitawa? Amma inda a ce ‘yar ta girma, a yaye ta zo, ko tana wani gari, uba ya auro uwar, sai ɗan uban ya ga ‘yar uwar, sai zai iya aurenta. Uba na riƙe da uwa, ɗa na riƙe da mai? Madalla da auren. Ya zauna ko bai zauna ba? Saboda haka fi hujurikum ba da mafhumi. Fi hujurikum ko? Amma min nisa'ikum allati dakhaltum bihin. Amma fa na matan da kuka sadu da su, ka auri mata, ka sadu da ita, to ‘yarta haram ne a gare ka. Amma inda za a ɗaura aure, kafin ta tare sai ka ga ‘yarta. Muna ji? Ƙur'ani ya yi wani dalla-dalla. Sai ka ga ‘yarta, sai to, Hajiya, ga dai Allah ya sa an ɗaura aure. To ko ga na ga wannan ma an ce yarki ce. Ko za a yi juyi ne? A mai da auren kan yarki da ta duk ɗaya ne. Za ta faɗa haka ko? Ta ce ai duk ɗaya ne. Shikenan, ba komai. Tunda bai riga ya sadu da uwar ba, to za a iya yin haka. Shine Qur'ani ya ce maka, وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Qur'ani, ka duba wannan bayani. Wallahi wanda ba musulmi ba ya shiga uku, ko kuma wanda ya ƙi karatu. Musulmi da ƙi karatu ba ɗan uwa, to ba dai ɗaya suke ba kam. Amma dai ai mukibban ala wajhihi. A da za a ce ya isa kuma. Wancan an ɗaura aure da uwa, sunanta wance, mijin wane gashi, wanzu kuma za a canja. Ai shikenan, an saki uwa, za a auri yarta da sabon komai da komai, siga da komai. Za a ce ai canji kawai ta koma, ba a sake ɗaure aure? A ba faɗa haka ba.
Ya maganar sadaki?
Yana nan yadda za a yi shirya, yadda aka yi. Idan da za ta ce shikenan, ba sai in ba ta sadakin ba, in ji uwar. Shikenan, tun da dama ba ta ci sadakin ba ai. Sai dai idan aka zo aka yi dalla-dalla, sai a ba ta rabi. Ko ba haka za a yi ba? Sai a ba ta rabi. Aiwa, fa idza talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansaw al-fadla bainakum. Sai a ba ta rabi. Rabi, in kuma aka yafe shikenan.
Idan kuma ta ce za ta ba wa 'yar ba?
Duka, shikenan.
Ɗan rabi za ta ba ne ka ci ko rabi?
Idan ta ce za ta bai wa ‘yar ta, ita ba ta son rabin ma, shikenan. Idan kuma ta ce ita a ba ta rabinta, sai aka ga, to ai in an bai wa ‘yar rabin, to rabin bai isa sadaki ba, shi ko miji sai ya ciko. Kuna ganewa ko ba ku ganewa? Wannan abu sai musulunci. To, ya ce mana, wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, halal ɗin ‘ya'yanku, matar ɗanka, amma allazina min aslabikum, aiki sai Ƙur'ani, dalla-dalla malam. ‘Ya'yanku na tsatso, banda ‘ya'yanku da kuka ce, wana ce, wana ai ɗana ne, ashe ɗan ƙaninka ne, ɗana ne, ashe ɗan wanka ne, ɗana ne, ashe ɗan ɗan uwanka ne. To wannan za ka iya auren matarsa in ya sake, shari'a ba ta hana ba, sai dai a bar halal don kunya da zaman lafiya da mutunci. Amma ba wanda zai iya karanto maka aya ce sun haramta. Don Qur'ani ya faɗa zalla dalla, kuma hadisi ya tabbatar, ba matsala. Ba sokekkun ayoyi ba ne. Wa halailu abna'ikum. Ba tsaya nan ba, sai ce allazina min aslabikum, ƴaƴan na tsatso. Matar ɗanka ita ma ƴarka ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa halailu abnaikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Haka kuma ka haɗa ƴan uwa biyu a lokaci guda, ka auri ya, ka auri ƙanuwa, ka haɗa su, haram. Haka kuma ta uwa ɗaya uba ɗaya suke, uba ɗaya suke kawai ko uwa ɗaya kawai, ba za ka haɗa su su yi kishi ba, kamar yadda kuke faɗa ko? Haka kuma idan da a ce ɗaya mace ɗaya namiji haramun ne su yi aure, to kai ba za ka aure su gaba ɗaya ka haɗa su a gidanka ba. Waɗanda a shari'ance ba za su yi aure ba, ɗaya namiji ɗaya mace, in an ƙaddara ɗaya namiji ɗaya mace, ba za su yi aure tsakaninsu ba.
To in aka kaddara su duk mata ne yanzu, to ba za ka aure su kuma ka zauna da su ba. Wannan karatun ya zauna ko shi ma sai na sake bayani? Yana ɓoye. To gashi. Yana me?
Yana ɓoye sosai, malam.
Amma ku kun gane a nan yanzu?
Gaskiya mun gane.
To shikenan, sai ku je ku yi bayani. Ku da shi fili. Illa ma qad salaf. Eh, dai abin da ya gabata a jahiliya, to a dawo, ba ku da zunubi. A jahiliya kuka yi, a dawo a gyara. An ce kafiri ya auri mata 12 ko 20 ko kaza, to idan ya dawo ya musulunta, falyaktar arba'an, sai zaɓi huɗu in yana son zama da huɗu a cikin waɗanda ya aura a kafircinsu na da, hadda ‘yar uwarsa, hadda kaza ɗinsa, hadda kaza ɗinsa, duk wannan kan dole ya rabu da su. Idan ma dukkansu matan nasa shari'ar musulunci ba ta yadda ya aure su ba, ya aure su dozin guda sannan ya musulunta, to duk ya rabu da su, ya auri wacce ta halatta a gare shi a musulunci.
Aure ya da kan wasu da ɗaya.
Yawa, gaskiya ne, ya auri ya da kanwa a jahiliyansu, to yanzu ya musulunta, sai zaɓi ɗaya ciki. Yayi wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wata'ala to ya ce wannan ƙarin bayani kuma da cikin sunna, ka auri mace ka haɗa ta da gwaggwanta, ka auri mace ka haɗa ta da ummanta, mace su zo duk matanka ne su, a'a, bai ba, ya zauna. Sannan ya zo ya yi mana wani bayani: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa', kar ku auri abin da ubanninku suka aura na mata. Abinda babanka ya aura ta zama uwa. A jahiliya idan aka zo mutum ya auri mata da yawa, ya zo ya mutu, sai a zo a rarraba, a rarraba. An ce ma suna kaiwa buƙa. Kun san buƙa? Wa ya san buƙa? To Hausa mai kyau ma, ga wani ya ɗaga hannu, zaka ce Hausa ne, ga wani ya riga ya ɗaga hannu tuni. Buƙa. A kai banda kai Allah rama. Ba banda Allah rama. Buƙa.
Na je bara wannan gida an ba wa wannan. To, yanzu ne misali sai a fara mutuwa.
A to ya baka faɗi mai bukar wata ku.
Shi ne buƙatar mutum akan abu.
Malam Musa, mai buƙa?
Na je bara na samu abinci. Da za abinci su akwai ɗan wasu da ne. To ina buƙata ka bani kaɗan da kashi, ka bani kaɗan da.
To wannan ma akwai shi, da buƙa da wasala da kalkala da zamiyar zakara. Da kalkala. Buƙata, wasalata, kalkalata, zamiyar zakarata. Za ku gane dai. Buƙa ita ce a mutum ya tunda la'asar sansanya ya kai kwanonsa ya ajiye a gidan da zai je bara. Duk wani almajiri da ya zo ya ga kwano, to an riga shi an yi buƙa. Ya yi kamu. Eh. Buƙa wannan shine buƙa kawai in kawai. Kuna ji? Yaren gardawa ne, istilahi na gardawa. Irin su ga sunan da to buƙata kuma in wani ya samu tuwo. Kuna ji? Ana rabawa, ana rarrabawa, ana rarrabawa. To wani zai ce buƙata, ma'anansa in aka gama rabawa shine za a ba shi kwanan ya suɗe. Wasalata shi kuma shine wanda zai bi bayan wannan.
Ƙalƙalata shi kuma shine wanda zai bi bayan wannan. Zamiyar zakarata shi kuma shine wanda zai bi bayan wannan. Wannan talauci da yunwa ya kai inda yake. Allahu akbar. Wato Allah sarki, duk son Allah da son Qur'ani ne. Kowa yana so ya karanta Qur'ani, a ce ya samu Qur'ani da kyakkyawan niyya. Amma muyagu suka zo suka gurɓata abin, ya canja salo, ya canja fuska. To, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Abinda ubanninku suka aura, kar ku aura, sai da abin da ya gabata a jahiliya. Ka taba yi a jahiliya, eh, to an hana, to a rabu, shikenan. Innahu kana fahishatan wa maqta, alfasha ce da abin kyama, wa sa'a sabila, yayi muni ya zama hanyar bi. To, da sauran abubuwa da za mu karanta a sunna insha Allah ta'ala. Wannan shimfiɗa ce saboda muhimmancin wannan almuharramat minan nisa'i. Allah subhanahu wata'ala ya warware abin kakkaf a Qur'ani. Shi yasa malaman fiqh in sun zo sukan samu sauƙin bayani. Zaka ce ummahatukum, sai su ce wal jaddatu wa jaddatu jaddati wa kaza wa kaza. Qur'ani ya ce ummu kawai. Ma nakaha aba'ukum, ba zai ce wa jaddukum ba, sai dai a yi ta sharhi a ce wa in ala, wa in ala. Wa tahrumul usulu wal fusulu wa zawjatahuma kaza fusulu. Malam ya ce wa tahrumul usulu wal fusulu. Usul jam'u aslin, jam'u aslin. Asalin mutum ya haramta a gare shi. Ko ba faɗa ba, asalinka uwa. Kai namiji haramun ne ka auri uwarka ko uwarta ko uwar uwarta dai. Na faɗa haka, ayi haƙuri da ɗan gauni-gauni haka ko? Wal fusul, haka kuma ressanka, ‘ya'yanka mata da ‘ya'yan ‘ya'yanka mata haramun ne ka aure su. Wa zaujatahuma kaza fusulu. Wa zaujatahuma, haka kuma matansu sun haramta a gare ka. Matar ɗa, matar uba, matar kaka, ko ba haka ba? Ko sun yi nisa. Yace fusulu awwali aslin mar'i, fusulu can tare da wannan yake. Kaza fusulu awwalil mar'i, haka reshen farkon asalin mutum. Kaza fusulu awwali aslil mar'i. Ai na faɗa, nace kaza. Haka rassan farkon asalin mutum. Menene rassanka? ‘Ya'ya, ko ba haka ba? Furu ya abi, wato furu'u abika, ‘ya'yan babanka kenan, ‘yan uwanka mata, eh? Su ne ikhwatu wal akhawat. Idan mata ne, kar su auri waɗannan maza, ‘yan uwa ake nufi. Eh? Ashiqa'u ne, aw li abin aw li ummin. Haka rassan su suma. A ce haramun ne ka auri ‘yarka, to haramun ne ka auri ƙanuwarka. Haka nan haramun ne ka ɗauri ‘yar ƙanuwarka. Kuna sabata mun gane abin da yake nufi kenan. Thumma awwalu faslin lahu min kulli aslin aslu. Haka thumma awwalu faslin, sannan farkon reshe, lahu, na wannan asalin, min kulli aslin aslu, daga kowane asali ya samu asali. Su kuma wato ressan farko, A'mam ta ɓangaren ƙannen uba mata, eh? A'mam, ammat, ammat, gwaggwani, ka auri gwaggonka haram. Duk wannan ƙur'ani ya faɗa a dunkule. Ina fata muna tare. Kal ummi wal binti wa bintil wuldi wa zawjati ibnin aw abin aw jaddi. Wannan a dunkule faɗa maka, sai ce to waɗannan da suka haramta ɗin ina misali? Sharhi. Kal ummi, uwa haram da abin da yayi sama. Wal binti, ya haram da abin da yayi sama. Wa bintil wuldi, da abin da ya ƙasa. Da bintul wuldi da kuma ‘yar ɗa, jikar kamace, ‘yar ɗa da ‘yar ‘ya duka duk ɗaya. Wuld lugha, wald lugha. Wasu larabawa ce wuld, wuld sheikh. Muna da wani abokin karatu dadda wuld sheikh. In ka ce walad ce la wuld. Saboda ka lugha ce, kamar da kake cewa hula a Kano, ba sakwace ce hulla, kuma kowa zai gane dan uwansa abin da ya faɗa. Lugha ta ni. Wa zawjat ibnin aw abin aw jaddi. Wa zawjat ibnin, da matar ɗa. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum aw abin, ko kuma matar uba. Wa halailu, ba shi ba, wa ummahatu nisa'ikum, ko ba shi ba, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i aw jaddi. In dai matar uba ta haramta, to matar kaka ma haka yayi. Wal ukhti wa ibnatiha kadha bintul akhi wa ammatun wa khalatun wa akis akhi. Wal ukhti, yar uwa, wa ibnatiha, da yar yar uwarka haka, da yar dan uwanka ko, kaza bintul akhi shine haka yar dan uwanka, wa ammatun, gwaggonka, ko ba haka ba ne, wa khalatun, yafendonka, wa kis akhi, kai ya dan uwa, sun kuyar da hukunci, sun kuyar da wannan ba zan fassara ba, sai dai ku nemo meye sun kuyar da hukunci. Kuma in dai ka gane bayan, to zaka ne wa kis akhi, ya kamata ka gano sun kuyar da hukunci. Ina so insha Allah ta'ala darasi mai zuwa a zo a gaya min me ake nufi, tunda an fahimci wal ukhti wa ibnatiha kaza bintul akhi wa ammatun wa khalatu wa kis aki, a je a gano wa kis akhi me ne, ko ba za a iya ba? Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ina akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Ta can na yi bayanin? Ban yi ta nan ba kenan. Na ce idan aka kaddara kai da makwabcinka ya da kanwa, ai kaga haramun ne mutum ɗaya aure ku a lokaci guda, amma wannan ta fita ko wannan ta rasu, ɗaya aure da ɗaya daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Uthman ibn Affan haka. Sannan da kai da shi, tunda ba za a iya mai da ku kiyoshi a lokaci guda ba, game da kuke faɗa ko a ce kishiya, to a kaddara kuma ko ɗin ɗaya namiji ne ɗaya mace, ai ba za ku yi aure ba ko?
To tunda ba za ku yi aure ba, to shi kuma na ukun ba zai auro ku tare ya haɗa ku ba. Shi ne abin da na faɗa. Ba gane? Na. Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ake bayani cewa idan aka ɗaura aure, cewa ɗaura aure ba zai haramta mutum ya aure ta ba.
Eh.
Idan kuma
Akasi ne fa. Akasi ne fa, kawai ka tsaya nan. In akasi ne fa, aka riga aka ɗaura auren ya, to daga zarar ɗaura auren ya, uwa ta haramta, ko bai sadu da ita ba. Akasin wancan hukuncin ya canja. Ka gane? Ga wani shan ba muje na muje wannan agola. Na'am, to muje agola, muje.
Idan ka auro mata ta zo da
Wayyo Allah. Idan wani mutum ya auro mata.
Auro mata ma.
Na'am.
Sai ta zo da agola. Agola nan ko budurwa ce.
Na'am.
Kuma matan da ka auro din.
Na'am. Muje bashi ya saba. Eh.
Matan da na auro din bata taɓa haihuwa ba banda wannan agola da ta zo shi. Ba ta taɓa haihuwa a rayuwar ta ba. Ko sai ta faɗi ta mutu.
Ita?
Ita matar.
Ita matar. Na'am.
Za ka iya auren yar?
Shi mutumin da ya auro mata da agola sai ta rasu, shi kafin ta rasu ya sadu da ita? Ah, to sosai ma. To ‘yarta ta zama ‘yarsa, ita ce yake fa. A'a, sai wannan agolan. A'a, wannan agolan fa.
Agola kuma an zo da ita.
Ita ce ko ‘yar waye?
Yarta ce.
To ‘yarta ce, ‘yar mijin ce. To ya zai aure ta?
Ka gane?
‘Yarta ce, ka sadu da uwarta, ‘yarsa ce, ‘yarka ce. Ka gane? Wanda aka ce maka ka auri uwa baka sadu da ita ba, ka iya auren ‘yarta. To yanzu ka auri uwa ka sadu da ita, ‘yarta haram ne ko ta mutu ko tana da rai ita uwar. Kai kana ga mutuwar tata ya kamata yanzu ‘yarta halatta. A'a. Akwai na ƙarshe ko shine na ƙarshen? Shi kenan? Alhamdulillah. Amin. Amin.